Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 43. Washe garin ranar da aka yi addu'a cikar kwanaki 40 ɗin rasuwar abokinsa, kamar yadda ya faɗa maka nufi Kano bayan ya jima a gidan abokin nasa, wanda na tabbatar da cewa ya shiga ne domin ya musu sallama da kuma ƙara tausata. Yadda yake nuna kula da iyalin marigayen nake jin kamar kafin rasuwar tasa ya bar masa wasiya haka ne. Gidan Hajja muka sauka, ta ce ita ma sai a yi tafiyar da ita. Da haka muna idar da sallar asar muka nufi gidan Alhaji Muntari da ke kawo jirga. Yau kwanaki 4 kenan da rasuwa, an tashi daga zaman makoki, sai kaɗan daga cikin 'yan uwan shi, sai kuma babanmu tare da Baba Sule da suke zaman jiran isowar mu tunda mun yi waya dama. Kai tsaye cikin gidan muka nufa ni da Hajja, yallaɓai ɗin ya tsaya daga waje tare da babanmu da jama'a da suka ankara da shi. Kasa juriya ne ganin yadda Anti Maimuna ta zabge ta zama kamar mai jinya. Ba komai ne ya janyo hakan ba kuwa sai jinya da fargaba da kuma zulumi na rayuwa. Tana tare da kakarta wadda ita ce ke zaune tare da ita don ta ɗebe mata kewar ta kaba. Sai kuma yaran ga suna sun ƙara girma. Salima ta zama cikakkiyar budurwa. Sai dai dukkaninsu babu wata sutura arziki. Sun gane ni gaba ɗayansu suka shiga gaishe ni, na yi musu ta'aziyya. Na tambayi Anti Maimuna Turmuzi, ta ce min tun washe garin ranar rasuwar ubansu ba su ƙara ganin shi ba. Nan ta shiga warware mana halin da suke ciki da yadda wasu daga cikin maƙota da aka yi zaman arziki suke taimaka musu. Ta ce mana ai tun kafin rashin lafiyar mai gidan nasa ta yi tsanani Jamila ta gudu, ta ce ita ba za ta iya ba, kuma duka yaranta ta bari. Kuma ko bata faɗa min ba na gansu da idona. Muka ci kukanmu muka ƙoshi ni da ita. Dan kasa haƙuri ne a lokacin da take bani labarin tana kuka, ni ma ina kuka. Ina kallon Hajja ma tana share hawaye, domin ko kowane ne dole ya tausaya rayuwar kuncin da suke ciki. Shigowarsu ita ta sa muka yi shiru. Yallaɓai ɗin tare da babanmu, Baba Sule da ‘yan uwan Alhaji Muntarin suka yi musu jagora. Sosai yawa Anti Maimuna ta'aziyya, ya kuma jajanta mata ƙwarai tare da mata nasiha mai ratsa zuciya da kawo misalai mabambanta. Daga ƙarshe kuma ya ƙare maganarsa da jaddada mata cewar zai taimaka mata iyakacin bakin ƙoƙarinsa. Kakarta ta dinga godiya har da kuka. Hajja ta dinga bata baki akan ta daina kuka, hakan ba komai ba ne face taimakon kai da kai. Idan har bai yi hakan da dukiyar da Allah ya hore masa ba, ai sai ta zame masa masifa. Mun tattauna sosai da Anti Maimuna, inda muka tsaya a matsaya guda ɗaya cewa bayan ta fita daga takaba za ta fara gudanar da kasuwancinta a cikin gida. Za ta duba abin da ya fi saurin tafiya a unguwar sai ta kafa, kowa rabansa zai samu. Muka nufi gidan Hajiya Dogara domin yi wa mahaifiyarsa ta'aziyya. Matar da kyar take iya kallo na saboda nauyi da kunya abin da ta min akan Kamalu. Da dinga godiya kamar ta yi kuka domin alherin da yallaɓai ɗan yi musu na sauke mamacin tarin bashin da ake bin sa tun kafin ya ban kwana da duniya. A ranar da daddare ya aika saka raji da kayan abinci da na masarufi masu yawa gidan Alhaji Muntari. A gidana muka sauka gaba ɗaya har Hajja, domin ya fi kusa da Ɗanbatta, ga dare ya yi. Hajja ta ce da safe ta tafi, ba ta son tafiyar dare. Baba ta ba da Yusra suna nan lafiyar Allah kamar ina tare da su, domin abinci da kayan masarufi da ke sto ɗina ina tsammanin za su iya haura shekara ba su ƙare ba. Bayan haka kuma akwai masu tsaro a gidan, kuma mun yi waya da Sahura sati ɗaya da tafiyata, na ce ta dinga zuwa gidan tana duba su duk sa'i da lokaci. Baba ta bawa kuwa an yi sa'a ta yi abincin da ya fi so, tuwon dawa, amma miyar kuɓewa busasshiya, sai dai ta wadata da daddawa da nama, sai ƙamshi take. Aiko ya ci sosai, har yana tsokana ta wai ta fi ni iya abinci. Dama idan na yi tuwo haƙuri kawai yake wai yana ci. Ita ma Hajja ta yaba mata sosai, ta ce mana a ajiye mata ɗumame, da safe kafin ta tafi sai a ɗumama mata shi. Baba ta ba ta ce ai kamar ta sani ta yi shi da yawa. Haɗuwar mu ta daren yau sai ta zama daban, domin kuwa lamarin da ya bijiro da shi bai samu karɓuwa ba a wajena. Yayin da shi kuma ya kafe kai da fata sai ka ce wanda aka yi wa wahayi, lallai ta haka yake so ya biya buƙatarsa. To sai bijirewa ta wanzar mana da musayar yawu, domin kuwa ni dai ban taɓa jin inda aka yi wata kwanciyar aure a tsaye ba. A gani na ma ta wannan siga ta yaya mutum zai fahimci wani abu. Ya za a yi ma lamarin ya armashi ko da kuwa zai gamsu. Ya dage shi faga ta yadda zai yi, domin sai ya fi gamsuwa a cewarsa. Wai ko ya koma zai jima sha'awa bata motsa masa ba. Ni ko na ce ba zan iya jure tsayawa ba, na amince a yi a kwance duk yadda yake so zan yi, amma a tsaye ba zan fahimta ba. Ai lamarin na mutum biyu ne, ba na mutum ɗaya ba. Sai Sai ya fara faɗin, ai Ubangiji ya ce ku shiga gonakinku a kowace siga, amma banda ta waje ɗaya. Da haka shi yau zai gwada yi a tsaye. Ta abin yana bani dariya da mamaki har ya yana bani haushi da ganin kamar yana so ya sauka daga koyarwa addinin Musulunci ne ya bi turban Nasara, don kuwa su ne shaidanu masu ƙirƙiro abin da zai cutar da mutane. Ya ce idan ba zan amince ya yi ta haka ba, sai dai in ta tsotsan shi da bakina har ya biya buƙatarsa. To dama dama wannan da sauƙi, tunda wani sa'in ina yi masa, amma ba sosai ba, dan baya ganewa muddin ba wajen nan ya shiga ba. Ya za a yi a yi ta tsotsansa a iya gamsar da shi a yadda yake? Sai mu kwana ai ba mu rintsa ba. Amma dai na fi aminta da yin hakan akan yayi a tsaye, ƙafafuna ma ai ba za su iya juriya ba. Sarewa ne da sha'aninsa, don ko duk tsawon lokacin da na ɗauka ina yi masa abin da ya buƙata ɗin, ko gezo bai yi ba wai da sunan samun nutsuwa. Yana daina nishaɗantuwa ƙwarai da gaske, tabbacin yadda nake masa ɗin yana masa armashi, amma fa babu wani shauƙi na kawowa. Gajiya kawai ne na matsa gefe ɗaya, domin kuwa ƙafafuna sun sage dalilin sunkuyo, jikina ma gaba ɗaya ya yi tiɓis, bacci ne kawai yake mamayata. Ganin haka yasa ya janyo ni a kiɗime ya fara sarrafa ni a kwancen. A haka dai ya biya buƙatarsa, amma ta siga daban-daban. Ne kan duk wanda ya bashi shawarar yin amfani da maganin ƙarfin maza ya cutar da shi, domin kuwa abin nasa yana nema ya yawa. Da sassafe ya shirya yana ta zolaya ta zai tafi, amma wai zai dinga zuwa ta mafarki. Na dinga zumburo baki ina faɗin duk wanda ya baka shawarar yin amfani da maganin ƙarfin maza ya ɗora ka akan hanya mara ɓullewa. Ai ba a ce kada a yi jima'i ba, amma daidai misali. Yanzu baba, dan Allah wani hali zaka shiga a can babu mace a kusa? To sai a lokacin yake gaya mani shi babu wani maganin ƙarfin maza da ya sha. Hana ƙarya dai ya yi amfani da maganin sanyi watanni 3 da suka wuce. Lokacin da Falalu mai yi masa abinci je garin mahaifiyarsa ta bashi ya kawo masa a matsayin tsaraba. Falalin nema da kansa ya dafa masa maganin da yake sassaƙe ne da sauyoyi, ya haɗa da citta, kanamfari, tafarnuwa ya dafa. Shi ne ya zuba masa a babbar gora ya amfani da shi. Na yi mamaki sosai da na ji ya faɗi haka. Dama ai duk lalacewar namiji wajen saurin kawowa ko rashin dogon zango ko kuma ɗaukewar sha'awa da ƙanƙancewar gaba, gaba ɗaya sai dai idan bai katari da sahihi magani ba. Haka zalika ma duk lalacewar mace wajen rashin ni'ima, bushewa da fitar iska, ɗaukewar sha'awa da matsalar rashin gamsuwa daga mai gidanta, sai dai idan bata yi katari da ingantaccen magani ba. Haka zalika ma 'yan mata da zawara da suke da niyyar shiga ɗakin mazaje, yana da kyau su ma su magance sanyi da yake tattare da su domin gujewa matsala. Bayan kwanaki 3 da tafiyarsa, yanayin jikina ya fara canzawa. Lamarin ba sabon abu ba ne a wajena, amma ban tabbatar ba dai tukunna, har sai da lokacin yin al'ada ta ya wuce ban yi ba, yayin da ciwo-ciwon da nake ji yake ƙara tsananta. Kakarin amai da safe, taruwar yawu, kasala, saurin bacci da ƙyanƙyami. Ciki ne da ni ba shakka, lamarin bai min wani armashi ba, domin kuwa ban shirya ɗaukarsa ba, kuma ba na tsammanin zan gaya masa har sai na yanke shawarar da nake ganin ita ce mafita a rayuwata. Ko antiya ga na ban gaya ba, balle ta da kusa da ni, domin kuwa yana da kyau komai mutum zai yi to ya kiyaye faruwa abin da zai sanya shi shiga ruɗani a gaba. A takarda na rubuta a Yusra abin gwaji, ta fita bakin titi akwai kemis, ta je ta siyo min. Da sassafe na yi, sakamako mai kyau ya fito, wato positive. Na yi shiru da bakina kuma na dinga ƙoƙarin ganin na ƙarfafi jikina don kada baba ta ba ta fahimci halin da nake ciki. Ba Allah zan yi wa butulci ba, amma ya fi ni sanin dalilin da na yi hakan. Zan nemi maganin da cikin zai fita tun kafin ya kai matakin da za a busa masa rai. A yanzu dai bai wuce kwanaki 40 ba. Na tabbatar da samuwarsa ne a haɗuwar mu ta farko da shi zuwa na Abuja, tunda lokacin na je ban fi sati ɗaya da yin wankan tsarki ba. Kuma ni bana yin amfani da wata kariya domin gujewa faruwa hakan. Mun haɗu sosai tun kafin na tafi Maiduguri, mun yi kwanciyar aure. Amma rabon bai rantse ba sai yanzu. Da kaina na fita da daddare bayan isha cikin hijabi har ƙasa da niƙab, har da safar ƙafa domin yin ɓada kama. Na nemi magani na na dawo gida. Zuciyata tana doka a daren, ina ta shawarwari. Na sha ko kada na sha, domin sai nake ganin kamar Allah zai tuhume ni, kuma ba zai karɓi uzurina ba, tunda tun farko ai ba a san da menene silar da ke haifar da ciwon ba. Iyaye da kakanni haka suka yi aurensu ba tare da sanin matsayin jini ba. Domin kuwa da yawa AS da AS suna yin aure ba tare da ma sun san alaƙar jininsu ba, kuma su yi haihuwa fiye da 10 ba tare da samun wani mai larura ba. Da yawa kuma akwai masu AS da AS ɗin da suke auren su lami lafiya, su gama haifa-haifansu ba su ci karo da komai ba, kuma yaransu da yawanci su rayu. Kamar yadda Antiya Gana ta sha gaya min ne, Turawa ne suka kawo wannan rikitarwa har aka kafa doka mai ƙarfi a kanta. Akwai ciwon ba wai babu ba.
To amma babu hujja mai ƙarfi wadda za a guji auratayya domin raya sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Cike da cajin kai da zulumi tare da fargaba na sha maganin, amma ɗaya na sha saboda yana da ƙarfi, ɗayan kuma na yi flushing ɗinsa. Wajen ƙarfe 3 na tashi da matsanancin ciwon mara da baya tare da cijewar ƙafafu. Na dinga murƙusu suni kaɗai don sallah asuba ma sai da safe na yi. Abin karin kumallo ɗaki Yusra ta kawo min domin ban kai ga fita falo ba, ina kwance a gado. Murfin gwiwata sai ciwo yake min da ƙafafuna da ƙasan marata, amma babu ɗigon jini a pant ɗina, sai dai uban ciwon dai. Na dinga zirga-zirga zuwa ban ɗaki ina duba, amma babu wata alama zubar wani abu. Jikina ya mutu muris, na yi kwance akan gado ina istighfari ga Allah. Lallai duk yadda na kai ga san cikin nan ya fita, idan Allah bai kaddara ba sai dai kawai na ci wahalar, kuma na haife shi babu yadda zan yi. Idan ku aka yi rashin sa'a na shiga haɗari gagarumi, sakamakon shan maganin da na yi cikin bai fita ba, kuma ba ni da tabbacin cewa yana cikin ƙoshin lafiya, sakamakon yunƙurin zubar da shi da aka yi da ganganci. Hawaye ya shiga silalowa daga idona, tausayin kaina ya kama ni. Na haƙura kawai, na bar wa Allah lamarinsa. Muddin cikin bai fita ba kafin yamma, to ba zan yi yunƙurin sake zubar da shi ba. Duk abin da Allah ya daidai ne. Da kyar na iya kurɓar shayi na ci dankali da ƙwai kaɗan. Na sake kwanciya da wayata a hannuna, zuciyata na tashi, yayin da nake ɗan jin sassauci daga ƙasan marata. Na rintsa idona a hankali ina tasbihi ga Allah, tare da sake jaddada istighfari domin neman afuwarsa. Bayan azahar sai ga Sahura, dama mun yi waya da ita ta ce min za ta zo a cikin satin da muka shiga. Dole na ƙarfafa jikina don kar ta fahimci wani abu. Amma duk ƙoƙarin da na yi gurin ƙwarar gwiwata sai da ta gane bana jin daɗi. Ta fara zolayata wai ko na yi tsaraba daga Abuja ne, domin wallahi alamun mai yaron ciki ya bayyana a tattare da ni. Ba gare da magana ta na dinga yi, na ƙi bata muhimmanci. Har ta gaji dai ta fara gaya mana an zo tambaya auren Yusra, kuma za a kawo kuɗin auren ranar Juma'a. Wannan ɗin nan ne dai ɗan gidan yaya babanta wanda na tambaye ta kwanaki ta ce min shi take so. Na yi farin ciki da jin haka, domin duk wani bincike sun yi. Tana kuma jaddada min cewa yaro ne mai zuciyar neman na kansa, kuma yana can yana gini a sabuwar unguwar nan ta Rimin Auzunawa. Yadda ta dinga zolaya ta nema haka na dinga zolaya ta ina dariya ta tsufa. Da ana yi wa Yusra aure shekara ɗaya za ta haihu, dole ta ɗauki jika. Faɗi take ai tare muka tsufa domin kuwa aiki ce ba ta ba. Sai da ta yi sallar magariba tukuna ta yi shirin tafiya. Na sa sabon direban da aka ajiye min ya ɗauke ta a mota ya kai ta har gida. To mukan ɗan yi waya da mai gidan sa'i da lokaci, amma mafi akasari shi yake kira na idan ya samu sukuni. Ba sosai ya fiye amsa waya ba, sai mai matuƙar muhimmancin gaske. Amma fa shi yana kira na a duk lokacin da yake da isasshen lokaci. Sai mu fi ƙarfin awa ɗaya muna hira ta waya sosai. Amma fa ko da wasa ban taɓa kuskuren gaya masa wani abu ba, tunda cikin bai fito ba. Na bar shi kawai duk lokacin da ya zo garin sai ya gani da idonsa. Bayan wata 2 da dawowa ta ina lissafin watannin cikin da ke jikina wata 3 da kwanaki kenan. Wannan karan laulayi nake sosai domin kuwa ba komai nake iya ci ba. Na fi kauri dai a ɓangaren manja da yaji, wainar fulawa ko ɗan wake da manja da ɗan malele. Sai ko kayan gona. Wannan kuma Hamisu nake sa ya siyo min duk bayan kwana 3 ya kawo min. Hidimar soya waina da ɗan malele kuwa Yusra ce ke yi min. Duk wata cika da ƙasaita ta a ko'ina sai da na rairaye saboda azabar laulayi. Ban fita na je ko'ina ba balle a gane halin da nake ciki. Ita ma Sahura tun zuwan da ta yi bata sake zuwa ba, sai dai mai waya. Antiya ga ma waya muke yi kuma ban gaya mata komai ba. Ta ce mini dai ƙarshen shekarar nan za ta zo, amma ita kaɗai ba tare da yaran ba, saboda makaranta. Muka tsaya akan zuwanta a ƙarshen shekarar nan da muke ciki, to sai dai kana taka Allah na tasa. Domin kuwa rikicin da ya ritsa da Hadiza shine abin da ya tilasta mata zuwa ba tare da ta shirya ba. Hadiza garin neman duniya da san lalle sai ta yi kuɗi, bayan tafiye-tafiyen da take zuwa Dubai sarin kaya, ashe ta haɗa kai da wata mata da suka haɗa a can Dubai ɗin. Ita ma 'yar kasuwa ce mazauniyar Na'ibawa, a nan gidanta yake, kuma bazawara ce babba da yaranta. Ta ribaci Hadiza tare da kuɗaita mata kuɗin da za ta samu idan ta shiga ƙungiyarsu ta shan jini. Ba tare da dogon nazari da tunani ba, tunda dama babu wani sanin addini a tare da ita, ta fantsama kanta a harkar da babu fita, muddin an shige ta. Kuma sharaɗin shine dole sai mutum ya ba da jinin ɗan adam mutum guda. Suka haɗa baki da ita Hajiya Alili, suka saci wani almajiri suka miƙa shi ga ƙungiyar, kamar yadda suka buƙata. Da farko cewa suka yi sai ta ba da ɗan cikinta, ta ce musu ai bata taɓa haihuwa ba. Shine suka buƙace ta cikin kwanaki 2 kacal ta kawo musu matashin yaro wanda bai balaga ba. Matsanancin tashin hankali muka shiga gaba ɗayanmu.
Domin lamarin da ya faru sai yake nema ya shafi zuri'armu gaba ɗaya. Mutane suna ta ririta magana tare da ƙirƙiro ƙarya da gaskiya. Har da masu cewa dama sun jima suna zargin ahalinmu ko maita ko karuwanci. Ashe 'yan mafiya ne. Wasu kuma na cewa gidan namu dama ai yayi ƙaurin suna, yara tun suna ƙananu suke sace-sace. Hadiza ta zama kamar zautacciya, domin ko ita da mahaukaciya marabarsu ƙalilan ne. Zafin addu'a da irin sauka alƙur'anin da ake yi akan ɓatan yaron, shi yasa da bakinta ta faɗi ta yi kisan kai. Domin ko yaron tuntuna an shanye jininsa. Haƙƙin rai da rashin sabo ya sa nutsuwa ta yi ƙaura daga jikinta. Yadda bincike ya nuna, ita Hajiya Alili tunda ta ji maganar ta fasa a gari ta yi ɓatan dabo, aka neme ta aka rasa a garin. Yan unguwa suka cinna gidanta wuta. Ita kuma Hadiza muna ji muna gani mota guda ɗin sanda suka tafi da ita. Tashin hankalin da ya asasa babanmu faɗuwa kenan, rangarangare a hannun Allah muka kai shi asibiti. Dan ni wallahi tsananin damuwa da fargaba ma ya sa na manta halin da nake ciki. Duk wasu lalure-laluren da nake yi a tsaitsaye neman su ne na rasa saboda tsananin tashin hankali da fargaba. Dan sai na ce ma na jima ban ga abin da ya ɗaga ma hankali kamar wannan lamarin ba. Da yake tunda ta bar gidana ban sake ganin ta ba, sai da wannan abin ya faru, gaba ɗaya kamanninta sun canza. Ta zama kamar wata tsohuwar kilaki. Hujin hanci biyu, kowanne da barima a sakale, har da sarƙa ƙafa a ƙafarta ta hagu. Hankali na ya sake tashi, a fakaice na dinga share hawayen tausayi da nadamar duniya. Domin dai Hadiza ta gama tona mana asiri, ta ɓata mana nasabar gidanmu, ta ci mutuncin babanmu. Yanzu da muna da sauran 'yan uwa mata da wahala su aure da wuri. Dalilin wannan abin kunya da ta janyo mana. Anti Yagana tana da juriya sosai, ban ga ƙwalla a idonta ba, amma a gigice take, musamman da babanmu ya faɗi. Ita kan Fati dama tana da iskokai, domin tun tana yarinya sun taɓa nunawa. Zaman bori ta a tsakiyar gida suka dinga haurowa kanta suna iface-iface. Anti Sakina ita ce ta gurfana a gabanta tana yi mata addu'a. Muka dinga zirga-zirga da kai kawo daga gidanmu zuwa asibiti zuwa ofishin 'yan sanda. Ni da Anti Yagana mu ne manya kuma mu ne masu rufin asiri a ciki. Ita ma Umman sa Hadiza sun riƙe dukiya a da can domin mahaifinsa tsohon mai kuɗi ne. To amma yanzu babu, domin duk rabinsu sun karye. Dalilin fafar da suka dinga yi da kuɗin gadon. Kuma dama kaf gidansu babu wani fitaccen wanda ya sami ilimin addini. Sun taso da jin daɗi da gata irin na mahaifi, wanda shi ɗin aka shaide shi mutumin kirki ne. Kuma dukiyar da ya tara masa ta halacce, domin ko da can ma baya haɗa hanya da riba. To babu abin a yanzu. Da yawa wasu daga cikin dangin nata ma suka rasa abin da za su sarrafa a cikinsu su ba iyalinsu. Ga masifar da take ciki bata fita ba, wata ta ƙara kutsowa. Alhajiji ɗanta na fara da ta haifa a wani gidan, ya je ya damfari wani mai kuɗi, asirinsa ya tono, yana hannun hukuma suna bincike a kansa. Domin dama tsohon mai laifi ne, ya jima yana harkar wannan. Ɗan Yahu ne na ƙarshe. Shi ne kiran da ta yi wa Alhaji Taji a kwanakin baya take gaya masa ya taimaka musu. Son zuciya ɓacinta, kuma duk wanda ya sayi rariya tabbas ya san za ta zub da ruwa. Idan da godiyar Allah, iya jarin da Alhaji Taji ya bata ya ishe ta ta juya, ta kuma riƙe kanta har ma ta kula da wasu. To amma ta saka son zuciya da son dole sai ta yi kuɗi ta kowace hanya, ga abin da ya janyo mata nan. Antiya gani a gidana ta sauka, wannan dalili yasa muke zirga-zirgar tare, domin ba zan taɓa bari ta yi ita kaɗai ba. Hankalinmu bai kwanta ba sai da muka ga jikin babanmu ya dawo yadda yake, tukunna muka samu nutsuwar tattauna yadda za a kamo bakin zaren matsala Hadiza. Lamari ne gagarumi wanda duk wanda ya ji abin da ta aikata ya jajanta mata. Dan gaskiya da wahala idan hukuncin kisa bai rataya a wuyanta ba. Gashi an yi an yi da ita ta faɗi wurin da mutanen da suka saka ta suke, ta ƙi faɗa, duk da azabar wahala da take sha a hannun hukuma. Ranar da muka je duba ta, alfarma kawai suka yi mana dalilin ina auren babban mutum. Amma da babu wani uzuri da zai sa su ba mu damar shiga wajenta. Kuka wiwi na dinga yi ganin ta a jigace, ta ɗimauce, jikinta dushatin duka. Abinka da farar fata da aka haɗa mata da man bilicin. Ta kiɗime sosai tana ta zantaka marasa tushe. Antiya ga nace mai dauriya bata koka ba, amma idan ta kaɗai ya tabbatar min da cewa kukan zuci take yi. Fati kan faɗuwa ta a wurin, aljanu suka bige ta a karan da ba zai lissafu ba, domin tunda aka kama Hadiza take iskokai. Hassana da Usaina suka fita da ita can waje, don wurin da muke babu iska. Da muka fito, Antiya gana ta gargaɗa sa Hassana akan kada wadda ta kuskura ta gaya umman sa halin da muka tsinci Hadiza. Su nemi hanyar da za su kwantar mata da hankali, ko da kuwa ta ƙarya ce, dan za ta iya shiga mummunan yanayi muddin ta ji halin da Hadiza take ciki. A daren aka sallami babanmu daga asibiti. A waya na kira Ayuba sabon direba, na ce da shi ya zo ya ɗauke mu a mota gaba ɗaya.
Domin a galabaice nake ƙwarai da gaske. Gajiya da jiri da ciwon mara da ƙafafu. Ban kuma kawo komai a raina ba face wahala da fargaba tare da kai kawon da na yi. Muna koma gida ni da Antiya Gana na zube a tsakiyar ɗakina domin wani mashahurin ciwon mara ne ya turnuƙe ni. Na dinga murƙusu su ina riƙe cikina. Hankalin Antiya Gana ya tashi sosai, ta kira Baba ta ba tana cewa mu je asibiti. Na girgiza mata kai cikin halin da nake ciki, na fara yunƙurin yin amai, amma bai fito ba sai kakari kawai da nake. Ban amaye da komai ba, sai can na ji kamar an fasa fiyo wata a zani na. Jini mai yawa ya fara gudana har ya fara naso a kafet ɗin daidai inda Antiya Gana ta aje ƙafata. Cikin fita hayyaci na furta, "Antiya Gana, bari zan yi, jini ne yake zuba." A kiɗime ta tsuguna a gabana ta ɗaga cinyata. Jini sharkaf ya jiƙa min zani. Sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Ciki ne da ke Amina dama? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta kwala Yusra kira tare da ce mata ta gaya wa Ayuba ya fito da mota za mu je asibiti. To ba shi kenan ba dai. Dama shi Allah idan ya riga ya abin shi ka bar shi da kayansa. Duk wani yunƙuri naka na banza ne. To dama Allah ya cikin ba mai zama ba ne kike ta wannan yunƙurin sai kin cire shi. Gashi na sanda baki tsammani ba ma ya fita abinsa. Taɓeja. Amma dai in dai har Taja ya samu wannan labarin, Amina kina ruwa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.